Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, inda a nan ne ƙwarai da gaske a wannan mataki ake ba da wuta. Duba da cewar jerin ƙungiyoyi suna fafutuka wajen ganin cewar sun inganta togarsu, musamman a wannan mataki da ake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kamar da ka sani, tun a ƙarshen wannan mako Manchester United za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wasan wato da za su fafata na neman lashe kwafarantin Community Shield na ƙasar Ingila, kafin kuma daga bisani a ranar Laraba tsakiyar mako mai zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɓarje gumi da Atlanta a wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai, tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka lashe gasar cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin Europa. Kafin kuma ƙarshen wannan mako kakan wasa ta kama, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tun a ranar Juma'a Manchester United ta buɗe murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Za dai mu dubi bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasan ƙwarai da gaske, musamman ma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda tabbas Liverpool hankalinta yanzu ya karkata ne kan cefano ɗan wasa Martin Zubimendi. Kuma akwai bayanai daga sassa daban-daban kan ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Za mu ga maka inda aka kwana kan wannan lamari ƙwarai da gaske. Daga nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mu ji bayanan da suke fitowa daga cikin ƙungiyar ƙwarai da gaske, tunda tana shirin tunkarar Manchester United. Wasan hamayya na wato birnin Manchester tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, ɗaya da ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da ɗaya kuma da ta lashe gasar cin kofin FA da ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanai har ma da furcin mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag kan lafiyan 'yan wasansa a shirin da suke na tunkarar wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu dubi rahotanni a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman a sansanin Manchester United, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda aka kwana a yunkurin da take ita ma na ganin ta inganta tawaga tare da cefanar da wasu daga cikin 'yan wasanta a sansanin ƙungiyar, musamman ɗan wasa Eddie Nketiah na cikin ƙungiyar ta Arsenal. Za mu kama maka cikakkun bayanai gabaki ɗaya cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai, Real Madrid, Barcelona, kowa da kowa, har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda ta yi yunkurin ka sabon mai tsaron raga a wannan mataki da ma samun Umaru Diop na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Za mu ji furcin Frank Leboeuf, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman wa ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi, Mamman Ali na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato shugaban da ke kula da ɓangaren harkar kofuna a cikin sassanin ƙungiyar. Sakon ka iso ƙwarai da gaske tun da ka jaddada cewar ɗan wasan ka, wato ɗan wasa Federico Valverde na ƙungiyar ta wato Asma na ƙungiyar ta wato Real Madrid, wanda ya dawo duka dai a shirin tunkaran wannan sabuwar kakan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid take shirin yi domin ganin cewa ta barje gumi da Atlanta a wasan neman lashe kofin wato Super Cup, kofin gwani na gwana na nahiyar Turai. Ya bayyana cewar dan kurma kamar da ke kiransa ya dawo, kuma shine dan wasansa wanda ya dawo cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid shirin tunkaran sabuwar kakan wasa ƙwarai da gaske. Mu nutsa cikin wannan tattaunawa tun da mu mika saƙon godiyarmu na musamman ga Mamman Ali na ƙungiyar ta Real Madrid da ke ƙasar Nijar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mu faro daga nan ƙwarai da gaske. Manchester City ta gabatar da sabon riga da za ta sanya na uku a shirin da take na tunkaran kakar wasa mai kama ita ba, tunda mun ga jerin 'yan wasanta mashahurai wanda duka sun da sansanin atisaye ma dai yanzu sun sanya waɗannan riguna baki ɗaya, inda aka bayyana cewa an yi wannan riga ne tare da wato tuna shekara ta 1999 lokacin da Manchester City ta murza wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske. Manchester City tana ci gaba da shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan wasa na hamayya kamar da na faɗa na wato birnin Manchester tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier tare da ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin FA, domin a fafata a kuma samu ƙungiya guda ɗaya tilo wanda za ta girgiza farantin Community Shield ɗin na ƙasar Ingila idan ka dubi lissafin yadda ke. Pep Guardiola da 'yan wasansa suna nan suna aiki tukuru a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City dan dai zama da cewa sun kammala shirye-shirye tare da zama akan matakin da ya dace domin tunkarar Manchester United a wannan wasa da za su fafata ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance zuwa ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda insha Allah a sanyin safiyar Asabar za mu wallafa faifan bidiyo wanda za mu sharhi na musamman dangane da wannan karawa na Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City. Za a ɗebi 'yan kallo ƙwarai da gaske a wannan wasa.
A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ba za mu je Manchester United ɗin ba. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Martin Zubimendi yanzu shine ɗan wasan da Liverpool ta mai da hankali ƙwarai da gaske a kai. Duk da cewar ana nazarin ƙungiyar tana iya mai da hankali domin ganin cewa ta ƙara wani ɗan wasa a cikin wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa bayan Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Lamarin Martin Zubimendi ya kasu kashi-kashi, ina gaya maka. Saboda a wannan mataki da ake, Martin Zubimendi yana son dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yana kallon Liverpool a matsayin wata babbar ƙungiya ne na musamman, wanda idan ya dangana ƙungiyar, ƙungiya ne wanda ta fice kuma zai ji daɗin murza leda kamar da bayanai suka tabbatar. Amma inda zancen ya kwana shine mutane da ke kusa da shi su ne suke ƙoƙari na ganin cewar sun gwada masa kada ya tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ya dangana sansanin Liverpool din ya hau murza leda kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Abin ya ɗaure min kai ƙwarai da gaske. Wannan dama ce mai kyau a gare shi domin ganin cewa ya kai tarihin sa na murza leda zuwa ga mataki na gaba. Amma mutanen da ke kusa da shi suna ƙoƙarin kawo masa tasgaro a wannan yunkuri da yake yi. Haba malam, ku bar shi ya tafi ya je ya buga wasa a inda yake son bugawa. Real Sociedad ma an bayyana cewa tana yin dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa ta gamsar da jerin wato kwance ta gamsar da dan wasan domin ganin cewa ya haƙura da maganan ƙungiyar ta Liverpool ya zauna a sansanin ta kamar da bayanai suka tabbatar, inda aka bayyana cewa tabbas dan wasan yana ƙoƙari domin ganin cewa ya gamsar da su, su ma suna ƙoƙari domin ganin cewa sun gamsar da shi, musamman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Sociedad karan kansa Manuel Alguacil, kamar da bayanai suka tabbatar shi ma yana iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya gamsar da wannan dan wasa ya zauna a sansanin ƙungiyar ta Real Sociedad. Suna ƙoƙarin gwada masa cewa zamansa a wannan birni na San Sebastian, kamar da bayanai suka tabbatar, wannan birni shine inda ya dace da shi, yana jin daɗin zama a wurin, komai kuma nasa na rayuwa yana wannan wuri, kuma shi ɗan asalin ƙasar Spaniya ne. Ba amfanin ya bar wannan wuri ya bar iyalansa tare da ƴan uwa da abokan arziki duka ya dangana birnin Liverpool a ƙasar Ingila ya hau murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, a cewar waɗannan bayanai da suka fito. Ku dai Real Sociedad kuna so ya zauna kai, kuna so ya zauna shikenan, amma kuma da maganan wani birni kaza birni kaza, kai wasu ma sai sun bar gida suke yin abin da ake buƙata. Sai mutum ya bar gida baya ganin kowa nasa kafin yake dagewa ya nemi kuɗin da gaske ko kuma ma ya buga ƙwallon ƙwarai da gaske. 'Yan ƙasar Brazil da suke haura su zo nahiyar Turai su zo su buga ƙwallon a ce musu me, balle shi a yankin nahiyar Turai ne ma gabaki ɗaya Spaniya ne da Ingila. Menene abin daga na ga muku, duk ɗan ƙwallo idan har yana son abu, in ni ne shi ba zan tsaya in ji shawaran kuwa ba, tafiya ta zan yi, ba ma abin da sai dai kowa ya zage ni, duk mai zagi na ya zage ni su gama duka. Yauwa ƙungiyar da an bayyana cewa ita ta Real Sociedad ba ta da shiri ko na minti guda na ganin ta ce fanar da wannan ɗan wasa, sai dai idan har ɗan wasan shine ya je bugi ƙofa ya ce shugaban ƙungiyar a buɗe masa ƙofa tafi, shine ƙungiyar ta Real Sociedad za ta haƙura ta ce fanar da wannan ɗan wasa. Kuma bayanan su nuna cewa ƙungiyar ta Real Sociedad ko na minti guda ba ta da shirin rage ko sile ɗaya ko taro ɗaya ko fan ɗaya a cikin kuɗin da take buƙata kan wannan ɗan wasa Martin Zubimendi. Kuɗin da ke cikin fansa na kontraginsa fam miliyan 51, euro miliyan 60 kamar da bayanan suka nuna. Ka ji rahotanni kan ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, wanda ba tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta riƙe wuta, amma dai rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan hankalinsa ya karkata ne matuƙa wajen ganin cewa ya murza lida wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool a wannan kasuwa, ko in ce a wannan wato kasuwa ta musanyar 'yan wasa shirin tunkaran kakar wasa mai kama ƙwarai da gaske. An bayyana cewa babu sunan ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a tawagarsa da suka tafi murza wasansa na sada zumunta, amma an sanya sunan ɗan wasa Martin Zubimendi. Duba da cewar shi ɗan wasa Mikel Merino suna ganawa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ana ƙoƙari na ganin cewar an kammala yarjejeniya, ɗan wasan ya ɗauki jakarsa ya tafi, amma shi kuma Zubimendi ba sa son cefanarwa, suna son ajiye shi ne ƙwarai da gaske. An bayyana cewar mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya damu ƙwarai da gaske kan maganar cefanar da 'yan wasa da ƙungiyar take. Sun cefanar da Le Normand da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ba tare da mai gurbinsa ba. Gashi yanzu za a cefanar da Mikel Merino ba tare da lissafin mai gurbinsa ba, ga kuma shi Martin Zubimendi wanda shi ma Liverpool ta riƙe wuta kansa ƙwarai da gaske. Zari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, ko shine abin da zan gama a wannan mataki dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ba wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Kai mu tsallake waɗannan bayani, amma a halin yanzu mu nitsa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda mun je ƙasar Spaniya ƙwarai da gaske, sansanin Real Sociedad. A Real Madrid tsohon dan wasan ta Pepe Pepe shine jingine takalmansa na murza leda bayan ya shafe shekara da shekaru yana taka leda. Pepe ya jingine takalmansa yana shekaru 42 a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto, wanda ita ta kasance ita ce ƙungiya na ƙarshe da Pepe ya murza leda a wato tarihinsa na murza leda a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. Pepe dai ya murza wasanni 800 har da wato 70 da ɗari wasanni 878 ɗan wasan ya murza tare da lashe kofuna 34 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, inda ɗan wasan ya karɓi jan kati. Kamar da ka sani, Pepe kan ana maganar su dole ai maganar jan kati, duk da cewa a kwanakin baya bayan nan Pepe ya kwantar da hankalinsa ya koma buga ƙwallo a matsayinsa na dattijo ƙwarai da gaske. Kaga hoton da Sergio Ramos ya saka lokacin da suke murza wasa tare da ya wallafa masa bayanin yin bankwana da shi a duniyar ƙwallo, tashin hankali kenan. Za su kashe Franck Ribery na ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich wannan lokaci, har da su Cristiano Ronaldo na ga sun mika masa saƙon taya murna tare da yi masa fatan alheri bayan jingine takalmansa na murza leda. Kai da muna labari dangane da tawagar Real Madrid ne ma ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho ɗazu lokacin da muke tattaunawa da kai malam da ne akai ƙwallo kamar ta yanzu dai ana lallaba ne kawai. Kai mu lallaba mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske su ma domin jin saƙon da suke ɗauke da shi, duba da cewa fa sun samu sabon hanya yanzu a wannan mataki da ake na ganin cewa sun isar da saƙonni zuwa sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman yankin nahiyar Afirka. A kowace ƙasa kake yanzu a nahiyar Afirka, in Allah da in dai har ka dangana wannan shago kace fa magani, insha Allah za a mika maka shi cikin kwanciyar hankali, dan sun samu sabuwar hanya wanda fa ƙwarai da gaske za a mika maka sakonka a ko ina kake a faɗin duniya je gare ka insha Allah. Kana ko dama sun saba kai sako su ƙasar Nijar, wani ƙasar Cote d'Ivoire duk suna kaiwa. To yanzu har matakin da ba sa kaiwa ma duka Burkina Faso, ƙasar kamar duka suna iya kai sako a wannan mataki. Kawai ka dangana ka ce musu ga damuwar ka guda ɗaya tilo, insha Allah ba za ka ji kunya ba, za ka samu biyan buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine makale a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid bayan jin bayani kan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Pepe a wannan mataki.
A sansanin Real Madrid, hankalin ɗan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewa yanzu ya karkata ne akan murza wasa a wasan da za su fafata neman lashe wannan kofi na gwani na gwanaye a nahiyar Turai tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atlanta. Na gaishe yana atisaye tukuru saboda hankalinsa ya karkata sosai domin ganin cewa ya kasance cikin lafiyar da ya dace don ya buga wannan wasa da zafin sa. Mbappe ya dawo ƙwarai da gaske, dan gaskiya abin da na gani atisaye ya nuna cewa ɗan wasan da zafin sa yanzu kansa yana ci da wuta, ya dawo da zambar ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa ta Real Madrid ta kai ga gaci a wannan wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta. Tun kafin a je ko ina, na ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Atlanta Gasperini na korafi na cewar tawagar 'yan wasansa ba za su kasance a irin matakin da suke a kakan wasan da ta gabata ba. Za su tunkari wannan wasa ne tare da togar da karfinta bai ma kai ƙarfin togar da yake da shi a kakan wasan da ta gabata ba, a cewar mai horaswa. Shi da kansa fai wannan bayani, ba wanda ya matse shi tilasta masa, shi kaɗai fito yana wannan bayani ƙwarai da gaske. To Mbappe hankalinsa ya karkata kan wannan dan wato wannan wasa, inda tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, jerin 'yan wasa waɗanda suka dawo daga hutun wasannin ƙasashe da aka burza, musamman gasar cin kofin Euro da Copa America, suka yi atisa a tsakaninsu, su Aurelien Tchouameni su ne jerin 'yan wasan, tare da wato jerin 'yan wasa da suka hada da Eduardo Camavinga na ƙungiyar ta Real Madrid, har da shi karan kansa Ferland Mendy, duka dai da su Jude Bellingham su kaɗai suka yi atisa a tsakaninsu, inda ake sa ran cewar a ranar Juma'a cikakkiyar tawagar ƙungiyar ta Real Madrid su Vinicius Junior za su da su haɗe da su Kylian Mbappe ya hau atisaye. Jerin 'yan wasan duka za su haɗu domin ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta fara shirin tunkaran kakar wasa mai kama tare da tawagar 'yan wasan ta gabaki ɗaya jimilla, domin ganin cewa sun shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atlanta. Bayanan da suke fitowa kenan daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, tun da tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas Mbappe zai kana garta tawagar Real Madrid, kuma ya bayyana cewa sun ji daɗin mallakar wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a wannan mataki da ake, domin ganin cewar sun ci gaba da shirin tunkarar kakar wasa ta hanyar da ya dace, domin ganin cewar Mbappe ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid a jerin wasanni da za su fafata a wato kakan wasa mai kama a dukkan gasanni da suke baza. Ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki an bayyana cewar tabbas hankalinta ya karkata ne kan wannan wasa, amma sai ga wasu rahotanni da suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich yanzu kamar ta buɗe ƙofa domin ganin cewar ta ci farar da Alphonso Davies na ƙungiyar. Kuma abin da zai baka mamaki shine Alphonso Davies ɗin nan bayanan sun nuna cewa wai yanzu euro miliyan 30 ake maganar cefanar da shi. Madrid kuma dan tsabar wulakanci, bari ka gani, sai su ce 20 ko 15. Ni na san halin su ai. Ba za su taɓa yadda su biya wani kuɗi mai kauri kansa ba, dama 30 ɗin suke san biya ba. Yanzu da aka ce ga a zo a biya 30 ɗin, bari ka ga za su ce 15 ko 25, haka suke. Madrid ne haka, haka haƙuri kawai za ku yi, haka suke yanzu ƙwarai ku da gaske. To da dai mu zuba ido kan lamarin Alphonso Davies tare da ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki, inda fa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta san cewa tana buƙatar wannan ɗan wasa tun a farkon kakan wasa. Shirin su shine su mallaki wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar ɗan rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. Idan ka rubuta lissafin yadda kai ku tsaya mu je shagon Bala Special Suya mu dawo. Idan muka ci nama sai yanzu mu dura a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda akwai gagarumin labari a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona idan ka rubuta lissafin yadda ke.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, wanda kamar yadda na faɗa ƙwarai da gaske akwai labari mai kyau da ke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta bayyana bayani a hukumance na cewar ta kullo yarjejeniyar da ake buƙata, kuma tabbas kamar da na ka bayani cewar ana sa ran za a tabbatar a hukumance cewar sun biya waɗannan kuɗaɗe euro miliyan 40 a cikin asusunsu wanda wannan kamfanin na Libero ya ba su. Bayanan dai sun tabbatar da cewa yanzu kan Barcelona a hukumance da kanta ta tabbatar da haka, kuma an sa halimata hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya shi yasa ta ba da wannan sanarwa ƙwarai da gaske kamar da bayanan suka tabbatar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wannan bayani da ta fitar shine ba da tabbacin cewa yanzu ta samu damar da za ta iya ɗaukar ɗan wasa, ta yi amfani da wannan dama da take da shi a hannunta na ɗaya shigo ɗaya fita a cikin sassanin ƙungiyar, tun da shine dama abin da take hari tuntuni a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu wannan ya riga da ya kammala gaba ɗaya. Komai an riga da an kare shi. Abin da ya rage kawai shine a dukufa a kasuwar musanyar 'yan wasa domin ganin cewa an yi amfani da wannan dama kamar da wasu rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To, shin wane ne ɗan wasan da ƙungiyar za ta mai da hankali akai a wannan mataki? Shine abin da za mu tsunduma cikin ƙungiyar domin mu duba mu ga shin menene bayanin da yake fitowa. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har yanzu fa bata haƙura ba kan ɗan wasa Nico Williams na Athletic Club. Ba su haƙura ba har yanzu ko na minti guda ina ga maka. An bayyana cewa za su ci gaba da matsakaimi, za su ci gaba da turawa, za su ci gaba da tattauna da jami'in ɗan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar da cewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun tattauna da jami'in wannan ɗan wasa domin ya zama da cewa ba a manta da su ba, kuma ya zama da cewa suna cikin lissafin a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da bayanai suka tabbatar kenan a kuma sansanin shi dan wasa Nico Williams na ƙungiyar ta Athletic Club. Ya zama da cewa an san da zaman su, shi yasa ƙungiyar aka bayyana cewa bata hakura ba kan yunkurinta na ganin cewa ta mallaki dan wasa Nico Williams a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ƙwarai da gaske. Hankalinsa yana nan kansa, za mu ci gaba da bibiyar lamarin domin ganin cewa mun ci gaba da kama kan bayanai ƙwarai da gaske kan Nico Williams ɗin tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewa rawar da jerin 'yan wasan Barcelona suka taka a kasuwa, wato wasanni da aka fafata na share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama, tabbas ya gamsar da mai horaswa Hansi Flick. Ya ji daɗin rawar da duka jerin 'yan wasan suka taka a wannan wasa da suka fafata. Amma dai duk da haka ya san da cewa ranar 17 ga watan Agusta shine ranar da asalin kakan wasa za ta kama. Shine rana mafi muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a cikin rahotanni da kuma lissafin shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick, saboda yana lissafin cewa tabbas daga wannan rana aiki ya kan kama a hukumance, aiki ya kan kama babu wasa, domin ganin cewar ƙungiyar ta yi dukkan mai yiwuwa zuwa ranar 29 ko 30 ga watan Mayu na shekara ta 2025 ta tsira da manyan kofuna kamar da Binance Kaduna. Yunkurinta na tsira da manyan kofuna dole sai ta ci fano sabbin 'yan wasa ta inganta tawaga ƙwarai da gaske. To, a wannan mataki da an bayyana cewar kamar da ka sani Dani Olmo ya kammala gwajin lafiya. An kammala musanyen takardu ma tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ta Atletico wato ta RB Leipzig afuwa kan wannan dan wasa. Nico Williams ya sani kuma zan faɗa Barcelona Athletic Club kawai nake faɗa. To an bayyana cewa yanzu dai a wannan mataki an kammala musanyar takardu, an ranta hannu kan kontragi, komai ya kammala. Abin da ya rage kawai shine a gabatar da wannan dan wasa.
Wasu rahotanni sun ce Juma'a, wasu sun ce Asabar, wasu sun ce ma ba za a gabatar da shi ba sai a ranar Litinin, lokacin da Barcelona take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, wasan da za su fafata na neman lashe kofin Gampa, kamar da bayanai suka tabbatar. Za dai mu zuba ido kan lamarin mu gani ƙwarai da gaske, tunda an tabbatar da cewa dan wasan an binciki lafiyarsa matuƙa, musamman kan raunuka da suka yi ta afkuwa a cikin tarihin dan wasan a shekarun da suka gabata. Amma Barcelona ta gano cewa Dani Olmo yanzu ya murmure ga baki ɗaya daga wannan wato rauni da yake fama da shi, kuma yanzu kam hankalinsa ya karkata ne ga baki ɗaya kan murzali da ƙungiyar ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suke zaurci ƙwarai da gaske a wannan mataki shine Kingsley Coman, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kingsley Coman yanzu haka yana son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, kuma an yi tayin sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda sun san cewa Hansi Flick ya san ɗan wasan kuma yana son sa ƙwarai da gaske. Amma Barcelona an bayyana cewa yanzu dole sai ta yi sallama kafin ta shigo da ɗan wasa Kingsley Coman a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To ba ka dai ji bayani, tun da yanzu an samu damar amfani da dokar ɗaya shiga ɗaya fita, shi kenan, sai ku sayar sai ku siyo, tun da shine dama abin da kuke buƙata idan ka duba lissafin yadda yake. To za dai mu jira mu gani, tun da shugaban mu ga bayan Barcelona bana ya zo mun tambaya, na warware masa ƙwarai da gaske, nake tabbas haka bayani yake. Kasancewar tufa Barcelona kamar ta ɗauki hanyar da ya kamata a wannan kasuwa yanzu ka, tun da gashi ta ce fanar da 'yan wasan da ya kamata a ce, ko ce ta kulle yarjejeniyar da ya kamata a ce ta kulla, inda hankalinta yanzu zai karkata gabaki ɗaya kan kasuwar ta musanyar 'yan wasa domin inganta tawaga. Idan ka dubi bayanin yadda yake har yanzu kan maganar inganta tawaga, Joao Felix tare da Joao Cancelo an bayyana cewar guduwa suke wa Barcelona ana ci gaba da tafiya, musamman saboda irin abubuwan da jerin ƙungiyoyin da ke da mallakin su suke buƙata. Suna bukatan a ɗauke su akan contract dindindin, suna bukatan kuma a raba su da wannan 'yan wasa gabaki ɗaya, kuma sun sanya kuɗaɗen fansa masu kauri akan jerin 'yan wasa. Shi yasa aka bayyana cewa 'yan wasan na ci gaba da guduwa ne wa Barcelona ana tafiya a wannan mataki, kamar da bayanai suka tabbatar. To har yanzu a Barcelona ko idan muka mai da hankali kan maganar raunukan 'yan wasa, Frenkie de Jong yanzu sati 14 ake magana bai samu nasarar murza leda ko kuma ya dawo fagen atisaye a cikin sansanin Barcelona ba. Yana ci gaba da jinyan wannan rauni nasa na wato idan sawu da yake fama da shi ƙwarai da gaske. An bayyana cewa bai kamata a ce rauni irin wannan ya ɗauki irin wannan dogon lokaci ɗan wasa yana jinya ba. To shi kan yana nan yana jinyan wannan rauni a Barcelona, kuma da yake ɗan duniya ne, har yanzu akwai tayin Barcelona da ke kan teburinsa na contract ya ki ya amince da shi, kuma yana ci gaba da watsi da wannan tayi. Shi yasa abin yake ƙoƙarin yi wa Barcelona yawa. Ga duka ne ga tsinka jika, abin da ɗan wasa Frenkie de Jong yake ƙoƙarin yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kenan a wannan mataki. Gashi yana karɓan kuɗaɗen albashi na gaske malam, ba fa wasa ba, kuɗaɗe na gaske Frenkie de Jong yake karɓa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To bari mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance. Kuyi gwanjon sa Manchester United mana 30 ɗin ko 20 da suka ce za su saya, ku sayar ku rabu da damuwa kawai na gaya muku. Kan raunukan 'yan wasa har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar. Ansu Fati rauninsa dai ɗaya daga cikin likitocin ƙungiyar ta Barcelona a bayyana cewar ƙwarai da gaske akwai damuwa kan wannan rauni, saboda raunin da yake fama da shi kuma rauni ne wanda ba a isa a ce ga takamaiman lokacin da mutum zai shafe yana jinya kan wannan rauni ba. Ya bayyana cewa ba wai ana maganar sati ɗaya, sati biyu ko sati uku ba, ana maganar wata 3 ne a cewar wannan likita. Shi dai bayanin da yake nan ƙwarai da gaske ya bayyana cewa abin da mutum kawai zai shi ne ya samu magungunan da suka dace, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka masa domin ganin cewar ya murmure, kuma an ɗora shi akan wato matakin da ya dace domin ya karkare murmurewa ƙwarai da gaske. To dai ka ji bayani kan ɗan wasa wato Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan, wanda an bayyana cewa zai ma yi wuya yanzu kan ya samu lokacin wasa idan ya dawo. Saboda rawar da Pau Victor ya taka a wasannin share fagen nan, ana ganin kamar yana buƙatar wata babbar dama domin ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato shirin su na tunkaran kakar wasa mai kama da kuma cikin kakar, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Barcelona tana mai nazari ne na ba da shi aro, musamman saboda albashi da yake ɗauka na maƙudan kuɗaɗe. Amma kuma yanzu ba lokaci, kwana 20 ne kawai rage a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, kuma tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta san cewar ɗan wasan wato Ansu Fati yana fama da rauni, kuma ba a isa a ce bana da shi ko a ba da aransa yana jinya ba idan ka duba lissafin yadda ke, inda kayan Barcelona suka kunce kenan a gaban gada a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa.
Ɗan wasa Ilkay Gundogan na ƙungiyar ta Barcelona ya tabbatar da cewa zai zauna a ƙungiyar ta bakin jami'insa, duk da cewar jerin kungiyoyi a nahiyar Turai suna ci gaba da kawo tayi domin ganin cewa ɗan wasan ya amince da shi ya kuma hau zale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kusan mai zazzaɓi ne kama da fa, amma duk da haka nake fafatawa billahi lazi. Kana ga kamar na fara kuɗewa ne ina faɗan bayanan bayan da suke ba. Amma dai haka za mu ci gaba da garawa tunda za ku fahimta insha Allah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ɗan wasa Cole Palmer ya dawo ƙwarai da gaske. Cole Palmer wanda suka fi ji da shi senior man ɗinsu ƙwarai da gaske ya dawo yanzu kan ya shiga sansanin atisaye, ya kama atisaye shirin tunkaran kakar wasa mai kama a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To ba a nan zance kare ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Frank Leboeuf ya soki lamirin ƙungiyar ta Chelsea na cefano ɗan wasa Samu Omorodion. Ya bayyana cewa tun a farko da ya ga sunan yaron ma sai da ya je ya ɗauki wayansa ya shiga shafukan daban-daban ya bincike tare da duba ya gani wai wane ne ba wannan Omorodion ɗin tukunna. Da ya bincika ya gan shi yana murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid tawaga na biyu, ya gan shi yana murza leda wa ƙasar Sifaniya na yan ƙasa da shekara 21, tun daga nan jikinsa ya sanyi gaskiya a cewar bayanan Frank Leboeuf na ƙungiyar. Ya ce tabbas irin waɗannan cefane da ƙungiyar ta Chelsea take akwai damuwa ƙwarai da gaske a kansu. Dan ya bayyana cewar fa gaskiya suna cefano 'yan wasa ne kusan iri ɗaya kuma gashi ba su da gogewa ko na minti guda, kamar da Frank Leboeuf na ƙungiyar ta wato Chelsea ke tabbatar kenan. Ka dai ji bayani daga bakin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda aka bayyana cewar a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea samun Umaru Dion ba wai zai shigo ne a matsayin ɗan wasan da zai cike wannan gurbi na lamba ta shi ba. Yanzu haka suna zawarci tare da yunkuri na ganin cewa sun cifino sabbin 'yan wasan gaba aƙalla mutum biyu. Yau suna buƙatar wannan mutum biyun kafin rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To mutum biyu yanzu a ina da ina za ku sai mutum biyu kenan? Yanzu haka fa sun sai Magiyo. Suna da Magiyo ga Nicholas Jackson, Mykhailo Mudryk, Raheem Sterling, Noni Madueke duka suna nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Kane Chukwuemeka ma wani lokaci na buga wannan gefe, kuma shi ma yana nan a cikin sansanin ƙungiyar baki ɗaya. Amma duk da haka suna nazari tare da yunkuri na ganin cewa sun ƙara cefano wani sabon ɗan wasan gaba sunan Victor Osimhen kuma shine kan gaba a cikin lissafin. To dai bari mu zuba ido mu gani a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea suna da kuɗin kashewa ne na banza, amma ba za ka gane cewa suna da kuɗin kashewa na banza ba sai idan na jaddada maka cewa ƙungiyar ta Chelsea ta kulle yarjejeniyar cefano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Genk, wato Mike Penders, akan kuɗi euro miliyan 20 suka kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ta Genk. Mai tsaron raga ne wanda aka haifa a shekara ta 2005. Yanzu zai zauna a cikin ƙungiyar ta Genk na shekara guda kafin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ka ji fa shekara 2005, yanzu 2005 zuwa yanzu shekara nawa? Mun gani 2005, 15, 25 shine shekararsa 20, yanzu shekararsa 19 kenan mai tsaron ragan. To irin salon da suka fi kenan wajen ganin cewa sun fito da mai tsaron raga Petrovic da Slonina da Jorgensen gabaki ɗaya. Na ga maka cefanen shiririta ne ka wannan suna cefane ne kansa a kulle gabaki. Me za su yi da masu tsaron raga ne ka? Na ga wani a comment yana cewa wai masu tsaron ragar Chelsea sun kai mutum 8 za su kai a ranar za su kai. Wai an bayyana cewa yanzu suna kallon shi wannan Mike Penders din a matsayin mai tsaron raga wanda irin Thibaut Courtois ne shi. To Chelsea sun fara ɗaukan sahun Barcelona fa na ga maka. Sun fara mai gurbin tsoffin 'yan wasan su sai a ce ai wane kaman wane ne sai a siyo shi kawai. Billahi alladhi na ga maka. Lamarin Chelsea ne sai adda. Kaga da duk wannan tashin hankalin da ake an ci su a nan an ci su a can, lissafi yarin caɓe ya kwaɓe, ana ganin cewa akwai damuwa. Rahotanni sun bayyana cewa Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba shi da tsoron tunkaran kakar wasa mai kama ko na minti guda. Duk da cewa akwai ƙalubale a gabansa, amma rahotannin sun bayyana cewa shi kam a nasa ɓangaren ba shi da wani shiri na ganin cewar ya tunkari kakan wasa mai kama. Ya ce babban nasarar Chelsea a kakan wasa mai kama shine ta samu ci gaba daga kakan wasan da ta gabata kuma ta inganta abubuwa tare da ɗinke tazara da kuma zuwa kusa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tare da Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ai na ga haka ƙungiyar ta Arsenal da Manchester City suke buga wasa a wasannin share fagen ma. Suna wasa ana ta cin su ba sa iya buga ƙwallo daga baya su kai ta tsakiyar fili su je gaba duk ba sa iyawa. To, mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca, Allah ya baka sa'a. Kakan wasa mai kama kan nan da mako ɗaya insha Allah an fara ta. Ga ka ga Manchester City a wasan farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, filin wasa na Stamford Bridge. Inda rabon hukunci za a zartar maka dai nama ido shine kan abin da zan gaya ma a wannan mataki.
A birnin London har yanzu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horas da ita Mikel Arteta ya tabbatar da cewa wasan da suka samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen har da ci 4-1 a filin wasa na Emirates wasa ne wanda tabbas akwai abubuwa masu kyau da ƙungiyar ta Arsenal ya kamata ɗauka a cikin su, musamman idan aka dubi rawar da jerin 'yan wasan suka taka ɗaya bayan ɗaya tare da kuma jimilla tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ɗin, irin rawar da suka taka a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Sociedad, wato Bayer Leverkusen ɗin. Idan ka duba lissafin yadda ke, Arteta ya ce akwai ƙofa da ya kamata a ce sun ci gaba da yunkuri na ganin sun inganta irin rawar da suke takawa. Amma ba wannan ba, ya bayyana cewa Jurrien Timber sun dan tafiyar da shi, sun lallaba shi saboda ya daɗe yana jinyar rauni, yanzu kuma ya samu dan guntun rauni, to dole a lallaba shi kaza da kaza da kaza da kaza. Ya gama jawabinsa duka sai ya ce Calafiori, Ricardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai zai kasance a shirye suke sa ran zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco wasan da za su murza na wato neman lakonci, wasa ne za su fafata na Monaco ne ba za su fafata Lyon kai afwan, ranar Lahadi da Lyon za su fafata wannan wasa duka a cikin jerin wasannin sada zumunta a wato gasa ne za su buga, ko da yake Emirates Cup ne yayi, ina ga gasa ne za su fafata kenan idan za ce. To wannan wasa ne Arteta yake sa ran cewar wato dan wasan nasa na baya Ricardo Calafiori zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa da za su fafata a ranar Lahadi kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga Marseille sun ƙi sakurar na ga maka, sun da har yanzu sun ci gaba da tattauna da Arsenal kuma sun mika sabon tayi domin ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Eddie Nketiah. Dan wasan fa yana son zuwa, amma Arsenal sun riƙe wuta, ina ga maka sun ki yarda domin ganin cewa Eddie Nketiah ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille din, sai dai idan har an biya wannan euro miliyan 35 da suke buƙata kan wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To mu tsanduma Manchester United. Na ga Ten Hag ya karrama 'yan wasa guda biyu, Lisandro Martinez tare da Alejandro Garnacho a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United saboda rawar da suka taka wajen tallafa ƙasarsu ta Argentina ta lashe gasar cin kofin Copa America. Kwarai ya jinjina musu sosai tare da basu kyaututtuka da ƙungiyar ta Manchester United ta shirya a hukumance wajen ganin cewa ta ba waɗannan 'yan wasa. Shirin su na tunkaran wasan wato neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila. Erik ten Hag ya bayyana cewa tabbas ba shi da shakka ko na minti guda Ruud van Nistelrooy zai tallafa Marcus Rashford ya kare da kan ganiyansa a gaban zare ya ci gaba da zira kwallaye. To, ai dai rana ba ta ƙarya da ba, sai dai uwar ya ta ji kunya. Ni ba zan ce komai ba, ai tallafa masa. Yawa tallafa masa, amma dai kar su yi maganar zira ƙwallo tukunna. Su dubi kasuwar musanyar 'yan wasa. Za mu zo kan kasuwar nan, akwai jawabin da nake so na yi dangane da Manchester United. Ten Hag ya bayyana cewar ƙwarai da gaske Joshua Zirkzee tare da Rasmus Højlund na ƙungiyar ta Manchester United za su iya buga wato gurbin lamba 9 tare, ko in ce za su iya fafata wasa tare a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ten Hag ya bayyana cewa tabbas jerin 'yan wasan guda biyu kowa zai iya buga wasa tare da ɗan uwansa ne saboda 'yan wasan suna ɗauke da abubuwa daban-daban wanda idan sun buga wasa tare kowa zai ci riban ɗan uwansa. Marcus Rashford ya koma benci kenan. Ana gaya masa ne a kaikaice ke gaya masa ƙwarai da gaske. Yanzu haka dai Ten Hag ya bayyana cewa ƙwarai da gaske Joshua Zirkzee ba shi da cikakken lafiya kamar sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai tabbas suna sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan da za su fafata na neman lashe wannan faranti ƙwarai da gaske. Ten Hag ya bayyana cewa a wannan kakan wasan idan har ya samu cikakkiyar tawaga ta samu cikakkiyar lafiya, to tabbas ƙungiyar za su yi fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna a nahiyar Turai. Tun kafin a je ko ina, shi da kansa ya bayyana cewa akwai sauye-sauye da aka samu, amma fa yanzu haka ba shi da tabbaci kan lafiyar Aaron Wan-Bissaka a shirin da suke na tunkarar Manchester City. Luke Shaw babu tabbas, Harry Maguire tare da Victor Lindelof duka babu tabbas. Amma dai ya jaddada cewar Lisandro Martinez, the Butcher of Amsterdam, ƙwarai da gaske a shirye yake domin ganin cewar an yi fafutuka da shi domin ganin cewar ya fafata wannan wasa. Ka san Butcher da Hausa fa shine mahauci, to shi mahauci ne na birnin Amsterdam ta ƙasar Netherlands. Kwarai da gaske mahauci ne, dan shi duk inda ya ga nama fa sai ya je ya yanka. Lisandro kenan yana burge ni, ya san aikinsa kuma baya wasa da aikinsa ko na minti guda, sai dai abubuwa sun rincaɓe ƙwarai da gaske. Amma bari mu zuba ido mu gani yadda abubuwan za su kasance, tunda Ten Hag ya bayyana cewa yana buƙatar babban tawaga domin yin fafatukar neman lashe duka waɗannan kofuna da Manchester United take shirin tunkara, musamman saboda sauye-sauye yanayin wasanni da za a fafata, gasar cin kofin Europa ne, gasar Ajib, duka akwai sauye-sauye da Ten Hag yake lissafi. Yana buƙatar babban tawaga wanda ya kamata ta shigo domin tallafa masa ya fafata waɗannan wasanni ya kuma lashe manyan kofuna.
Ni kan ku tsaya mana, wai menene abin da yasa har yanzu ba a yi cefane a ci gaba da cefane? Na yi bayani jiya dangane da faifan bidiyon da na saka dangane da ɗan wasa wato Matthijs de Ligt da suka kulle yarjejeniya tare da shi da Mazraoui tare da Manuel Ugarte, duka sun kulle yarjejeniya, har da Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton sun gagara siya. Ni kan wai su Jim Ratcliffe ɗin nan ko dai su ma sai sun zauna sun yi duba na tsanaki kan aikin su ne. Tunda da aka karkare kakan wasan da ta gabata, mai horaswan da ya lashe kofi ne suka zauna suka ɗauki tsawon makonni ana ta bincike a kansa, ana ta kai kawo, ana ta safa da marwa kan bayanai, ana tattauna da masu horaswa daga sassa daban-daban kan mai gurbinsa. To wai shin su sun yi aikin su ne da bai kamata a musu wannan bincike ba yanzu haka? Ya kamata a zauna a dubi wannan abin gabaki ɗaya, su ma karan kansu yanzu binciken suke buƙata, saboda fa tabbas da a ce sun ci gaba da tafiya akan matakin da suka faro wannan kakan wasa, suka ɗauki Zirkzee, suka ɗauki Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille, da a ce sun ƙara ɗaukan 'yan wasa biyu kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wataƙila kafin karawa da Fulham su ƙara ɗaya, shikenan lissafin zai kammala. Kuma gashi har yanzu sun gagara cefanar da 'yan wasa. Iyalin Glazer ne kuma suke da babban laifi idan har gaskiya za mu faɗa a wannan matakin gaskiya. Kuma ni damuwa na yanzu ina so in san wane ne ke sanya hannu kuɗaɗe suke fita maganar cefano sabbin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Akwai damuwa fa, ina ga maka, ana buƙatar cefano 'yan wasa, ana buƙatar sallamar su ƙwarai da gaske. Dan bayanan sun nuna cewa ɗan wasa Sofyan Amrabat akwai tayi da ya karɓa daga yankin ƙasar Turkiya a nahiyar Turai, Galatasaray da Fenerbahce sun zo neman sa. Yawwa, idan ba ku yi motsi ba yanke hukuncin tafiya can shikenan kunkan ciki. Kuma bayanin da zan gama a wannan mataki shine an bayyana cewa Bayer Leverkusen ta saka ranar da take buƙatar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta kammala cefano ɗan wasa Jonathan Tah. In ba haka ba za su rufe ƙofar maganar cefano da shi, saboda su ma suna so su shiga shirin lissafin inganta togar su domin su kasance a shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Bayer Leverkusen din an bayyana cewar yanzu haka tana buƙatar bayan ta ɗauki wannan ɗan wasa aƙalla kafin ƙarshen mako, in ƙarshen mako zo kafin sabon mako suke so su kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Idan ba haka ba shikenan ba za su cefar da shi ƙasa da wannan euro miliyan 30 da ƙungiyar ta Bayern Munich take son ɗaukar sa ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Sai ga wasu rahotanni da suka ce ai bayan ɗin ba ta haƙura, ba ta ma so, ta ce shikenan a kai kasuwa, a kai kasuwa kawai, ba za su saya ba, ba za su saya ba. Kaga shawaran Habib Tuƙi tana ƙoƙarin yin aiki, sai ku je ku sayi Jonathan Tah kawai, ku da ku manta da De Ligt shikenan, ai Jonathan Tah ɗin ne shekarunsa ne, shine inda damu yake, shi yasa ba za su yarda ba. Kuma De Ligt shine dan wasan da mai horaswa Erik ten Hag ke buƙata, musamman idan kai la'akari da cewa sun yi aiki tare a yan shekarun da suka gabata. Kai mu karkare ta a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda su ma tun a watan Fabrairun da ta gabata an bayyana cewa ƙungiyar ta bayyana karar a fili cewa za ta ci faro 'yan wasan gaba masu nagarta, akalla 'yan wasa biyu a wannan kasuwa, amma gwagwarmaya hana ta. Albashin 'yan wasa, kuɗaɗen fansa da ake buƙata kan 'yan wasa, musamman ma ɗan wasa Kvaratskhelia wanda aka buƙaci maƙudan kuɗaɗe a kansa, ga kuma Victor Osimhen da ake buƙatar maƙudan kuɗaɗe a kansa, tare da wato biyan kuɗin fansa mai kauri da kuma kuɗin albashi da jerin ƙungiyar tare da ɗan wasan suke buƙata. A nan lissafi ya caɓe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido kan Luis Campos tare da mai gidansa Nasser Al-Khelaifi na ƙungiyar ta PSG domin mu ji ina ne abubuwa suka kwana a cikin sansanin ƙungiyar. A daidai wannan lokaci duka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko da kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.